Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 6, na marubuciya Rama Kabir, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Washe gari da sassafe motar kwashe kaya ta zo. Hadiza ita ce kan gaba wajen jera kaya, sai da ta ware nasu kafin aka saka na Yusra. Da ya gefe ta kalli Baba tana cewa, "Baba, tun da ku za ku motar kaya, to za ku riga mu kaiwa. Ga kayan Yusra na ware mata, sai ka sa su kwashi shigar mata da shi gidansu. Sauran kuma sa Abu su sashi a nan gida." To kawai ya ce mata, sannan suka shiga gaban mota. Baba da Abubakar sai fara ganin Yusra suka hau gaban motar. Kwashe kaya duk da ya musu kaɗan, haka suka tafi a maneji. Sun jima da tafiya kafin motar da zai ɗauki su Hadiza ta zo. Yusra ta sallama da su Maman Fati. Nan suka kukan rabuwa tare da ƙara yi wa Adam addu'a. Suka ce in an kwana biyu za su kawo musu ziyara. A haka suka rako su har mota. Hadiza ita ce a gaba tare da Najib da Anan saboda tana da kiba. Sai Mama Inna ta bawa da Yusra a baya. Mai gadi ne ya fito ya mata sallama har da hawayensa. Haka mai motar da kunna ya ja su. Sami suna ɗaga masa hannu cike da rashin walwala. Sai da motar ta nisa kafin suka koma gida. Su kuma suka kama hanyar Kano. Tafiyar su ba jimawa sai ga Yunus ya zo gidan dan ya ji yaushe za su koma Kano, saboda Munir ya shirya musu kayan abinci da za su tafi da shi. Sai ya samu labarin sun wuce a bakin mai gadi. Dan ya ci da yatsa sai ya tafi kawai. Ya ci a so ya so a ce su tafi da kayan abinci ta yadda za su riga ganin kirkin su sosai, har abada ba za su zargi komai ba. Amma duk da haka ya san hidimar da suka yi musu ma kawai ta isa ta tsarkake musu niyyar su. Ya isa gidan Munir, ya same shi a falon shi, ya kora mashi bayani. Munir ne ya nuna rashin jin daɗin sa yana cewa, "Amma ban ji daɗi ba. Na so na gana da Yusra kafin su tafi saboda na bata damar aiki a kamfanin mu in za ta yi. In kuma ba za ta yi ba, su kawo wani ɗan uwanta ko ɗan uwan Adam ya samu gurbi a nan, amma sai in suna da kwalin diploma ko sama da hakan. Kuma shawara ce mai kyau, amma kuma yanzu ya za a yi a sanar da ita? Ka samo mana lambar wayar ta, na san ba zai yi wahalar samu ba." "Gaskiya ne oga, yanzu zan koma na amso lambar ta tunda mutanen gidan suna nan." A haka suka rabe. Yunus ya koma gidan ya amshi lambar Yusra a hannun Maman Fati, sannan ya wuce ya tura mani lambar ta text message. Katsina da Baba ya dawo, Habibu ya sanar da shi da abin da ya fara tsakanin shi da Adam. Baba ya fahimci akwai shafar jinnu a rashin maganarsa, na haka sai ya ɗora shi akan magani domin yana da sani sosai game da addini da ma abin da ya shafi halittun ruwa. Fitsarin da Adam ɗin ya yi, Baba shine ya gyara mishi jiki, ya sanya leda akan tabarma, ya ɗora shimfiɗa a kai, sai ya maida shi ya kwantar. Sannan ya sa Habibu ya fitar da kayan da ya ɓata. Ya ce wa Adam sai ya yi haƙuri, ga abincin da zai riƙa ci, saboda mara nauyi yake so ya ci saboda kar ya riƙa yawan bayan gida. Adam shi dai godiya riƙa yi masa da hannu har da hawayen shi, yana mamakin yadda suka riƙe shi kamar ɗansu, sai ɗawainiya da shi suke kuma ba su nuna gazawarsu ba ko kaɗan. Fata yake Allah ya tashi kafaɗinsa ya saka musu da mafificin alkhairi, duk da ya san ba zai taɓa biyan sabon da suka yi mishi ba. Haka ya ci gaba da jinya, a mako guda duk ya rame, sai ya fari sosai saboda baya cin abinci mai nauyi. Kuma akwai alamar sauƙi a kafarsa, sai dai har lokacin maganarsa bata dawo ba. Duk ya kosa ya warke dawo ga iyalansa, don gabaki ɗaya hankalin shi ya koma wajen su. A Kano sun isa lafiya, kayan an sauke su duk an shiga da su ciki. Isra ita da Umma suka shiga gidansu, su kuma su Inna suka shiga nasu. Sun samu Hauwa ta zo, da yake ta san da dawowarsu. Ita ce ta shirya masa abinci. Sai da suka goshi kafin suka samu damar tattaunawa. Bayan sun yi addu'a ga Adam, ta bawa ta sallama da su ta wuce gidanta. Duk suna zaune a tsakar gida, wace ta kalli Hadiza tana cewa, "Adadi je ya na ga kaya kun sa an shigo da sunan. Ina ce na Yusra ne, gidansu ya dace a shigar da su." "Wane gidan nasu? Ai kayan nan da ke gani na magada ne, tunda Adam ne ya siye su." "Kai Addiya, zaki ce haka? Ko da shi ya siya ai ya zama nata, tunda akwai kyauta tsakanin mata da miji. Ai dama ki yar hana ruwa gudu ce. Idan an raba an baki karki amsa, sai ki bani na kara da nawa." "Baba, yanzu ya za yi da kayan nan? Ya kamata a san abin yi.
Ni dan an tashi rabuwa kira ni, kuma dan Allah ka sa gidan Adam ya kasance cikin rabon ku, dan ku bani na sauya nawa da na ɗaki na. Kayan Adam in za a raba a cirewa ɗan inna nasa Iro tela ya rage masa. Dan wallahi bai da kayan kirki, tunda babansu ba yi musu yake yi ba, sai dai su nema su yi wa kansu. Ai kayan Adam su Habu da Ahmadu za su raba, su ma ba su kirki gare su ba, sai a cire wa ɗan inna ko da kala uku ne ya samu, cewar inna. Buɗe bakin baba sai ya ce ni ma zan zaɓi masu kyau na samu na sawa, tunda na ga kayan nashi duk sababbi ne. Kun ga na riƙa tuna da shi, ina yi mishi addu'a. Sauran kayan kuma ku adana su, duk sai da su za mu yi. Mu haɗa kuɗin na siya wa yaran ko da fili ne. Nan gaba a yi rabon gadon lokacin sun mallaki hankalinsu. Malam, ni ko ina ganin a raba a huta kawai, in ya so mu sai mu riƙe na yaran. Dan yanda Yusra take nuna ba za ta yi mutunci ba. Ni a bar min gado da kayan kicin, ba sai an yi rabon kuɗi da ni ba. Ato ya zo gidan sauƙi, ki riƙe kayan, amma gadon Yusra za a bata nata, gadon Adam sai Hadiza ta ɗauka. Kuɗi kuma tun daga sa dunkule sai na yi wa Malam Hadi magana ya zo a raba. Ai ko na gode baba, amma ba Yusra gado. Ga wayar hannunta, ai duk shi ya siya mata, sai a yi lissafi. Ko an so wayar a siyar a hada a raba. Dija a ya haka? Ai ya riga ya bata fa, cewar baba yana jinjina maganar. Inna ta ce to ai shi ya siya, kuma yanzu komai nasa ya zama na gado. Dija, ku je ku amsuwa sai da ta hada cikin rabo. Ta ya za ya bata gado a bar mata waya, ga kuɗi za a raba da ita. Mashin ɗinsa kuma kai sai ka ɗauka ka samu na zuwa kasuwa. Ab, ai na sha'afa da mashin ɗin, kin ga kuwa na samu na hawa. Allah sarki, rayuwa kenan. Yanzu wai arzikin murgayi za mu ci haka. To Dija, amso wayar sai a ba Ahmad ya je ya saida. Cewar baba. Hawa kuwa ta ce ayya, da an bar mata wayar baba. Inna ni fridge zaki bani. Ana ki kasan kin ga bani da shi da wasu kayan kicin ɗin. To bari a gama sallamar yarinyar nan sai mu yi kasafi. Dija, je kike amso wayar sai ki tafi gida. Hadiza ce ta miƙe, wai ta ma ta miƙe ta baya bayan ta suka fita zuwa gidan su Yusra. Suna shiga suka same su a tsakar gidan cikin baranda suna zaune suna cin abincin da Fade siyo musu. Hauwa ce ta gaishe su tare da kayan Rami su gaisuwa. Duk da sun yi a waya lokacin rasuwar bata samu zuwa ba, sai Hadiza ce ta buɗe baki tana cewa an ce ki ba da wayar ki za a sai da a hada cikin gado tunda Adam ne ya siya miki, shi ma yana cikin kasafi. Cike da mamaki take kallon ta ta kare maganar ta cikin daure fuska ta ce ba zan bayar ba. Haba, gabaki ɗaya idon ku ya rufe saboda kuna bakin ciki da ni'imar da nake ciki, shine za ku raba ni da komai saboda son zuciyarku. Wannan wace irin masifar son gado ne ya hau kanku? Ke yi sira ba na ce kar ki sake ja da maganar su ba, maza da ki wayar ki ba su. Umma, wayar ma sai sun raba ni da ita, me yasa zaki riga hana ni magana? Haƙƙina ne fa. Duk kayan kicin ɗina sun raba ni da su, kuma wallahi ni na siya kaina komai. Hatta firiji nawa ne fa. Kina sane da sarƙata na saida na siya fa. Na ce da ki ba su ko? Isra ce ta fashe da kuka kamar za ta fasa ihu, ta cire sim ɗinta da memory card ɗinta ta miƙa mata. Hadiza ta amsa tana mita da surutai suka wuce. Jikin Hawadi ya yi sanyi, ta rasa me yasa suke yin haka. Ta san wannan duk sharrin Hadiza ne da Inna, amma ba ta da halin yin magana tunda sun fi ƙarfinta, sai dai kawai ta bi su da addu'a. Suna kai wayar aka ba Ahmad ya tafi da ita don ya saida. Hadiza ce ta sallama da su akan washe gari za ta dawo. Yusra kuwa kuka sosai ta yi. Ummatin tana lallashin tare ta zuba mata ido ta ci gaba da harkar gabanta. Ta sa yara suka sanya kayan sa a ɗaki da kuma kayan Yusra. Da safe Yusra ta samu Umma a ɗakin ta zauna tana cewa Umma, me za a ɗora ne na karin safe? Yusra, wallahi ba mu da ko ƙwayar hatsi. Sauran shinkafar da ta rage muka dafa da daddare. Yanzu ga 500 ki ba Shamsu ya je ya siyo mana koko da kosai. Sai mu ci da haƙuri kafin rana kila Nazifi ya samu mana abin da za mu dafa. Umma, akwai sauran abincinmu da muka dawo da shi yana gidan su na gabaki ɗaya har da sauran kayan ti ɗin mu gabaki ɗaya sun riƙe a gunsu. Bari na je na amso mana tunda sun san ba za mu zauna da yunwa ba. Yusra, ina so ki cire ido ga mutanen nan. Da abin da suke yi suna sane. Da za su baki aida tun jiya sun bayar, don haka ki zuba musu ido su yi da abin da suka ga dama. Akwai Allah kuma yana kallon da abin da ke faruwa. Amma Umma, kina gani suka raba ni da abin da zan mora.
Kin ga da wayata tana nan sai mu saida mu sai kayan abinci. Amma sun amshe, kuma kuɗin sadakar da ake ta kawowa sun tattara, wai na gado ne. Bayan ni ya kamata na riƙe saboda yara suna hannuna, kuma ai ba na gado ba ne. Na dai ce miki ki yi haƙuri ki danne zuciyarki. Insha Allah ba za mu kwana da yunwa ba. Bari na aika Shamsu ya je ya siyo sai mu karya. Umma ta kare magana tana miƙewa ta fita tsakar gidan. Isra kuma ta ci gaba da tunanin yadda rayuwa ta juya mata lokaci guda da irin mugun halin da 'yan uwan Adam suka nuna mata. Hakan yana nufin in bata yi da gaske ba abin da za su ci sai ya gagare su. Kenan za su fada wata irin rayuwa mai wuyar fasaltawa. Ga maraicin uba, haka Umma ke faɗi tashin ganin ta wadata su da abubuwa. Shi yasa ta kamu da ciwon hawan jini saboda rashin samun hutu. Sai kannanta da suke nasu ƙoƙarin, ita ma tana iya ƙoƙarin tallafa mata. To gashi yanzu mutuwa ta ratso musu, ita ma tana neman zama abin tausayi ita da yaranta. Haka ta ci gaba da zama a wajen tana jan carbi, amma duk hankalinta baya jikinta, sai tunani take yi. Da misalin ƙarfe 10 na safe abokan Adam suka shigo don yi musu gaisuwa. Anas da Abdul sai kuma Isaac. Har ɗakin Umma suka shiga ciki suka gaisa da Isra. Suka yi mata gaisuwa. Da suka tayi tafiya suka ajiye mata 30,000 sadaka da suka haɗa a goma goma a tsakaninsu. Ta yi musu godiya suka wuce, sai ta ɗauki kuɗin ta adana su a jakarta. Ba jimawa sai ga Inna ta shigo gidan ta samu Umma a baranda. Suka gaisa ta ce mata wajen Yusra na zo. Na ga abokan Amadu sun zo sun yi gaisuwa don sun ce nan suka fara zuwa. Shine na zo amsa sadakar da suka bayar don a haɗa da na hannun malam. To ba su bayar da komai ba, in kuma za ku aika a amso musu sadakar a wajen su sai ki tura yara kafin su wuce. Cewar Yusra daga ɗaki tana ba ina amsa cikin bacin rai. Mara mutunci, ana neman yi muku gata kina raina mana hankali. Ki yanzu in aka bar miki kuɗin a hannunki lalacewa za su yi, amma insha Allah za a raba gado a baki naki. Duk yanda kika yi da su wannan ruwanki, na yara kuma za mu riƙe a hannunmu don ba za mu baki lalata su ba. Ai na ku haɗa har da nawa ku riƙe tunda gadon shi ne ya dame ku ba mutuwar Adam ba. Isra, kina da hankali kike faɗa irin wannan magana? In na sake jin bakin ki wallahi sai na bata miki rai, shashasha kawai. San baki iya cin ribar rayuwa ba. Na Allah in nake haƙuri, kin san halin yaran yanzu. Cewar Umma cike da jimami. In nace ta kwafa tana cewa to ba dole ta nuna min rashin mutunci ba tunda wanda ya hada ya raba mu. Dama can kila arzikin sa muke ci take nuna mana tana da mutunci. To baki yi mun ba, uwar ki kika yi wa gata nan a zaune. Sha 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 kawai. Ashe inna a dai ya haƙuri, cewar Umma. Inna ce ta ja tsaki ta wuce fu kamar guguwa ta fita. Umma ce cikin damuwa ta ce ba za dai ki ji magana ta fa ko Isra. To gashi nan kin ja min zagi, nagode. Ki yi haƙuri Umma, wallahi suna kai ni bango ne. Amma daga yau ba zan sake kula su ba ko da sun ce ba za su bani gadon ba. Ba zan ce musu komai ba, ni dai kawai kar su raba ni da yarana. Su je su riƙe gadon kawai. To Allah ya kyauta. Isra ta amsa da amin. Nazifi ne da ya dawo. Ya kawo musu shinkafa da wake da manja na 200, ya ce su dafa su samu na rana kafin zuwa dare ya game zai samu. Isra ce ta kira shi ya shiga ɗaki na ta danka mishi 30,000 ɗin da abokan Adam suka bayar da su. Ta ce je ya musu siyayyar kayan abinci. Ya kaso su duka su samu na kwana 2 kafin ya kare. Ya amsa cike da murna ya tafi. Umma ce ta kalle ta tana murmushi. Ashe dai sun bayar kika ce ba su bayar ba. To Umma ba gashi za su yi mana amfani ba, ai sun koya min hankali. Lamarin naku ya fara bani dariya. Gashi suna neman su koya miki halin su na handama da babakere. Murmushi ne ya kubuce wa Isra wanda tun rasuwar Adam sai yau ta yi shi. Ita kanta sai da ta ga abin ya zame mata bambara ko ashe dai za ta sake yin dariya. Sai ta ce Umma lamarin nasu ne sai na koyi dabara. Ki dai ba a hankali ku rabu lafiya. Insha Allah. Daga haka Umma ta miƙe ta shiga madafa ta ɗora sanwar abincin rana wanda Nazifi ya auno musu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.